A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wannan zama da muke yi na bayanin hukunce-hukuncen aikin haji, a zaman da ya gabata mun yi magana akan niyya da harama wanda za a yi labbaik Allahumma labbaik a zaman makin da suka gabata. Sannan mun fara bayani akan tufafin da za a sa kafin a yi harama, shine hiramin nan dai da aka saba ana sawa wajen aikin haji, wanda yake da yanki guda biyu, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, an ɗaura shi a jikin ƙugu. To shi wannan tufafin da ake cewa a sa in za a yi harama, kamar yadda muka fara faɗa a zaman da ya gabata, namiji ne ake cewa ya sa irin wa'annan, amma ita mace ba dole sai ta cire kayan jikinta ta sa irin wannan ba. Za ta yi harama da irin kayanta da ta saba sawa a gida. Kawai dai za ta kiyaye sharuɗan da ake kiyayewa a tufafin mai sallah, kada ya zamo mai najasa, kada ya zamo na ƙwace ne, da sauran sharuɗan da ake faɗa a tufafin da za a yi sallah da shi. Idan da ka sa hiraminka kai harama sai ya zamo najasa ta taɓa hiramin, to kai ƙoƙari ka tsarkake, ka je ka tsarkake, ko wani jini ko wani bauli ya taɓa wajen, to dole ka je ka tsarkake, saboda ana son ya zama tufafin da za ka yi harama da shi ya zamo ɗahiri ne. Amma lokacin da mutum shi zai harama, wani lokaci zai kasance baya da tsarki, kawan mace tana al'ada, gashi za a wuce wurin da ya kamata ta yi harama da umarar da za ta yi hajjin ta mutu, to ya za ta yi? Ba sharaɗi ba ne sai ana da tsarkin al'ada ko tsarki na janaba lokacin da za a yi harama da aikin hajji, ba sharaɗi ba ne. Saboda haka dan ba ta da tsarki za ta yi harama a halin da take ciki, ta sa tufafi kawai. In an je garin Maka ne sai a ce ba za ta shiga masallacin Maka ba ta da tsarki ba domin yin ɗawafi, a'a, ba za ta shiga ba. Amma dai za ta iya ɗaukar harama ba ta da tsarki, in ta samu tsarki ta ci gaba da aikin ibada ta. Duk da yake a dogayen bayanai zai akwai lokacin da ma za a ce in ta ga kafin ta samu tsarkin yin aikin ɗawafin ba zai yi ba, to ta je ta yi sauran ayyuka ɗin. Wannan kuma yana da buƙatar dogon bayani a kan shi. Amma shi wanka domin yin harama mustahabbi ne mai ƙarfi. Ana son a yi wanka, a kiyaye wannan. Ana so a yi wanka, shi wankan nan mustahabbi ne kafin a yi harama. To shi ake ce ma wankan harama. Shi wankan harama mustahabbi ne, to za a yi shi kafin a yi harama. Saboda haka ko da mace ba ta da tsarki, wannan wankan na harama tana da damar ta yi shi ko da ba tsarki. Amma yin harama ɗin ba za a ce dole sai tana da tsarki za ta yi ba. Wannan kan abin da ya shafi wajibi wajen yin harama, ya zama an sa tufafi, ya zama an yi niyya, sannan ya zama an yi labbaik Allahumma labbaik. In nace tufafi, ina nufin tufafin yin harama da aikin haji. Daga cikin abubuwan da suke mustahabbi ga wanda zai aikin haji shine ana son kafin yayi harama ya zama jikin shi mai tsarki ne. Ana so kafin yayi harama ya zama jikin shi mai tsarki ne. Sannan idan akwai wani gashi wanda yake ƙari, kamar a ce gashi da ya taru a jikin shi, to ana son mutum ya zama ya kawar da shi kafin ya yi harama. Kuma ana son mutum ya yi aswaki kafin ya yi harama. Sannan ana son mutum ya yi wanka kafin ya yi harama. Shi wannan wanka ɗin za ka iya yi ko a miƙati ko kafin miƙati. Alal misali, za ku taso daga garin Madina, sai kaga cewa in fa aka je wajen miƙatin nan cunkoso ya yi yawa kafin, duk da yake suna da banɗakuna masu yawa a wajen. Wala Allah kai sai kake ganin kila yadda kake daɗewa a wajen wanka ga mutane, kila za ka daɗe baka fito ba ko abin da ya kama da haka. Ko ma haka kawai ma ka ga damar kai wankan ka kafin ka je wajen miƙati, kamar daga garin Madina sai kai wanka da niyyar wankan harama, ba laifi, kana da damar kai wannan wanka ɗin. Abin da dai ake so, kada ka bar yin wannan wanka ɗin, ko dai ka yi shi a wajen da ake ɗaukar harama ko kuma ka yi shi daga garin Madina. Sannan ana son ita harama ɗin ya zamo bayan sallah ce. Sallan nan ko ta farilla, kamar azahar alal misali, inda rana kuka zo, sai ya zamo kayi sallah azahar a wannan masjidin shajara ɗin inda ga Madina kuka taso, sannan sai ka yi harama. Ko kuma kowace irin sallah farilla ce, ko azahar ko da asar ko da ko magariba, ya danganta da sallar da kuka zo wurin lokacin ta. In kuma ba daidai lokacin sallar wata farilla ba ne, ko kuma a cikin lokacin ta ne amma kai ka yi ta tun daga garin Madina, to ana son mutum ya yi ko da nafila ne raka'a biyu.
Waɗansu hadisai ma suna cewa raka'a shida. Almuhim da ya zama kayi sallah kafin ka yi harama. Wannan kan abin da ya shafi abubuwan da suke mustahabbai a harama. In Allah ya yarda, a zama na gaba za mu ɗan yi ishara da kuma ƙarin bayani a kansu, sai kuma mu shiga kan bayanin abubuwan da suke makaruhai a wajen harama da aikin haji. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.